Saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa fadar gwamnatin Amurka adi na kawo ƙarshen dakatar da buɗe wuta da Iran. Gwamnatin Ghana ta ce hukumomin Afirka ta Kudu sun ƙaddamar da bincike kan hare-haren da ake kaiwa na kyamar baƙi a kan 'yan ƙasarta da ke zaune a Afirka ta Kudun. A Najeriya masu raji na nuna damuwa kan tsadar takardun neman tsayawa takarar mukamai da jam'iyyar APC mai mulki ta sanya, da cewa hakan na da illa ga dimokuraɗiyya kuma zai haɓaka cin hanci da rashawa.
Waɗanda yake dace a ce sun ƙware, suna da kishin ƙasa, fahimta da kuma tausayi da kuma yi wa al'umma aiki, ba za su samu damar shiga wannan takara ba.
A'a, nawa ne kuɗin da aka saka? Za ka ga kuɗaɗen nan ba su taka kara sun karya ba.
Daga jamhuriyar Nijar za a ji yadda matasa ke rungumar sana'ar noma don tsira da kai.
Waɗanda sun ka gano gwamnati ba ta da dama ta ɗauke su aiki sun koma inda za su yi aiki har su koma su ma su ɗauki wani cikin wasu cikin gonakinsu.
To za a ji waɗannan da masu rahotannin a cikin shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya. Fadar gwamnatin Amurka ta ce babu wani wa'adi na kawo ƙarshen dakatar da buɗe wuta da Iran yarjejeniyar da Donald Trump ya tsawaita ranar Talata da dare. Sakatare ya da labaran fadar Karoline Leavitt ta gaya wa manema labarai cewa shugaba Trump zai yanke shawara kan lokacin da za a ƙare yaƙin. Haka kuma ta kafe cewa datse tashoshin jiragen ruwa da na Iran da Amurka ta yi na samun nasara ta hanyar yi wa tattalin arzikin Iran ɗin abin da ta kira ƙanshin mutuwa.
The United States is hoping that its blockade of the
Wakiliyar BBC ta ce Amurka na fata na ganin datsewar da ta yi wa mashigar Hormuz ta sa tattalin arzikin Iran ya jigata, yadda hakan zai sa Iran ɗin ta je tebur ta sake koma teburin tattaunawar. Shugaban ƙasar Iran ɗaya ma wato Masoud Pezeshkian ya bayyana wannan datsewa a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka haifar da tarnaƙi ga tattaunawar zaman lafiya. Ya ce ƙasarsa a shirye take ta tattauna, amma ya zargi Amurka da kalamai na munafurci da ba sa ƙarewa. Ma'aikatar tsaro ta Amurka Pentagon ta ce babban jami'i farar hula na rundunar sojin ruwa ta Amurka John Phelan ya bar aikin.
No explanation was given for his sudden
Wakilin BBC ya ce babu dai wani bayani takamaimai da aka bayar dangane da barin aikin nasa haka kwatsam. Mr. Phelan dai bai taɓa aikin soji na Amurka ba kafin Donald Trump ya naɗa shi a matsayin sakatare a rundunar sojin ruwan. Shi dai ya kasance babban mai bayar da tallafi ga yaƙin neman zaɓen Trump. Mataimakin sa kawo wanda ya shafe gomman shekaru a aikin sojin ruwa zai karɓi mukamin a matsayin sakataren riƙon ƙwarya. Manyan jagororin soji da dama sun bar gwamnatin Trump a watannin nan. Firaministan Lebanon wato Nawaf Salam ya zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi bayan an sake kashe wata 'yar jarida 'yan Lebanon a kudancin ƙasar. Wani harin Isra'ila ta sama ne ya samu Amal Khalil a lokacin da take aka ce tana ƙoƙarin tsira a wani gida. Jami'an Lebanon sun ce da niyya Isra'ila ta kai harin kan 'yar jaridar. Firaministan ya ce sojin Isra'ila sun hana ma'aikatan agaji kaiwa wajen domin kai ɗauki. Ya ce ƙasarsa za ta kai batun gaban taruka na duniya. Sojin Isra'ila sun musanta kai hari kan 'yar jaridar ko hana ma'aikatan agaji kai ɗauki wajen, kuma sun ce suna gudanar da bincike. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'ai a birnin Dnipro na Ukraine sun ce wasu hare-haren sama da Rasha ta kai cikin dare sun hallaka akalla mutum biyu da raunata wasu takwas. Gwamnatin wato gwamnan yankin Alexander Ganza ya ce wuta ta tashi a wurare da dama na birnin, ciki har da gidajen da jama'a ke zaune. Ya ce wasu 'yan mata, ɗaya mai shekara 9, ɗaya ko mai shekara 14, na daga cikin waɗanda suka ji rauni. A jiya Laraba ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince ta baiwa ƙasar ta Ukraine bashin euro miliyan 9,000 da kuma sanya sababbin takunkumai a kan Rasha bayan da Ukraine ɗin ta koma turawa ƙasashen Hungary da Slovakia man Rasha. Gwamnatin Ghana ta ce hukumomin Afirka ta Kudu sun kaddamar da bincike kan jerin hare-haren da ake kaiwa na kyamar baki a kan 'yan ƙasarta da ke zaune a Afirka ta Kudun. A kwanakin nan dai hotunan bidiyo da ke nuna yadda ake cin zarafin 'yan Ghana a Afirka ta Kudu sun yaɗu sosai. Harin kyamar baki dai abu ne mai sarƙaƙiya wanda matsala ta tattalin arziki da yaɗa bayanai na ƙarya da sauran wasu matsaloli ke ƙara rura wutarsa.
Ana ta samun karuwar zanga-zanga da tashin hankali inda ake harar baki waɗanda ba 'yan ƙasar ta Afirka ta Kudu ba, yayin da ake shirin gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi nan gaba a cikin shekarar nan. A watan da ya gabata dai Najeriya ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su yi kaffa-kaffa sakamakon wata zanga-zanga ta bakin haure da ta rikide ta zama tashin hankali. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ba mun sha ba. Na kwana. Lafiya lau.
To sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, fadar White House ta Amurka ta ce babu wani